Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai da dama, kama daga bayanai da muke ɗauke da su dangane da wasanni da Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Duk da cewar a daidai wannan lokaci an tafi hutun wasannin ƙasashe, ƙungiyoyi ba sa murza leda a daidai wannan gabar, amma duk da haka za mu ci gaba da kalitowa mu kwaso iya abin da muka gani domin ganin cewar mun jaddada maka abin da ake ciki a daidai wannan lokaci a duniyar ƙwallon kafa baki ɗaya, kama daga wasannin ƙasashen idan an murza wasa mai ɗumi ko kuma rahotannin da suke fitowa dangane da jerin 'yan wasa waɗanda suke fama da raunuka a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayanai daga sassa daban-daban. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, akwai bayanai ko shakka babu dangane da shirye-shirye da ƙungiyar take yi a daidai wannan lokaci na tunkaran wasanni bayan hutun wasannin ƙasashen, duba da cewa bayan wannan hutun wasannin ƙasashe a nan akwai ɗiban 'yan kallo ko shakka babu, saboda a nan ƙungiyoyi da dama za su san makomarsu, shin za su iya kai bantansu a gasanni da suke ciki ko kuma a'a ƙarshen su ya zuwa waɗannan gasanni. Za mu dubi bayanai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, za mu dubi Chelsea, Manchester United, Liverpool, Real Madrid, Barcelona, PSG, duka gabaki ɗaya da ma Manchester City har da Tottenham Hotspur a cikin wannan tattauna insha Allah ko shakka babu. Duka za mu shiga mu fita domin ganin cewar mun baka bayani dangane da abin da kake son ji a daidai wannan gabar. Ana hutun wasannin ƙasashe, amma duk da haka ba za mu ɗaga ƙafa ba, za mu ci gaba da kawo maka bayanai kamar yadda muka saba a wannan shafi insha Allah domin ganin cewar kai ma ba a barka a baya ba. Ka san abubuwan da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa ko shakka babu. Yau dole mu faro daga kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Duk da cewa akwai sarauta a Real Madrid da ya kamata mu gabatar, kuma da godiya na musamman da ya kamata mu mika Alhaji Naziru, sabon yariman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda tabbas an gwangwaje kaji, an ci kaji, an kuma yi bikin gabatar da shi a matsayin sabon yariman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Akwai sarauta kuma da za mu naɗa a daidai wannan lokaci wanda sarkin yaƙi ya riga da ya sa shi, kawai mu gabatar da shi za mu ya ma naɗa kumi da kumi, kawai gabatarwa za mu yi domin kowa da kowa ya san cewar Real Madrid ta yi sabon uban doma a daidai wannan lokaci. Kuma shi ma bai ɓata lokaci ba, har biki an riga an yi, komai ya riga kammala. Yanzu ko abin da ya rage mu gabatar da shi ne, amma kamar yadda muka saba sai mun je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid dole mu kafin kuma ya zama da cewar za mu gabatar da wannan sabon uban doma Sadiq Nefa mutanen jihar Gombe da Doma United a daidai wannan lokaci. Sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ita ta sanya mana data a daidai wannan lokaci, Jamila Muhammad. Kai na yayi zafi, mun fara waya na shiga wasu sabgogi. Malam kanka ankara, ka san yanayin azumin nan, billahi lazi sai a hankali. Kanka ankara malam, kawai ka ji daga ka gaji shikenan komai sai ka manta shi dole. Ni kawai sai daga ƙarshe wajen tsakar dare nake tunowa ai ya kamata a ce na sake kiranta. Dan ta kira ni ban ɗauka ba. Ƙwarai da gaske, amma dai duk da haka Jamila Muhammad saƙon ya shigo sarauniyar Liverpool, kuma ba za mu ɓata lokaci ba, duk da cewar a gidanki akwai adawa da dama, amma duk da sun Liverpool sun sha kashi a karawa da Manchester United, na ga da ƙwarin gwiwanki, na ji da kike magana hankalinki ko tashi bai ba, saboda kina da ƙwarin gwiwan cewa eh tabbas za ku dawo bayan hutun wasannin ƙasashe. Akwai bayanai daga Liverpool, za mu tsaya mu ga bayanai da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci, amma Arsenal ban ba su a baya kwanakin baya bayan nan, yasa nake so mu fara da su a yau ƙwarai da gaske, dan su Alhaji Mustapha kar su zo nema na sosai ma kuwa mu ɗan yi wani abu domin ganin cewar mun ɗan ɗauki hankalinsu daga kan abin da ya faru a kwanakin da suka gabata. Su Ziyawul Haq Umar na ji mamaki da ban ji sun ce komai ba, sarkin yaƙin Arsenal ɗin ma Yusuf ban ji ya ce komai ba. Shugaban magoya bayan ma na ga tura mu wani dogon bayan, kasan ƴan Arsenal da baki su Usman Ibrahim ɗin nan karbu da su kawai. Bakin su yana da yawa ne, shi yasa wani lokaci ina goyon bayan su amma ina so a ci su wani lokaci saboda su ɗan yi shiru haka suke. Benjamin White ɗan wasa ne wanda a kwanakin baya bayan nan tabbas mun yi magana a kansa, musamman ma a faifan bidiyo da ya gabata, dangane da irin rawar da yake takawa da kuma yanayin yadda yake sauke kansa ya kuma ba da kansa ya sallama kansa 100% wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wajen ganin cewar ƙungiyar ta cimma abubuwan da ta saka a gabanta a wannan kakar ko shakka babu. Bayan bayanan da muka kawo na cewar Benjamin White yunƙurinsa shine kada ya ma faɗa yana ɗauke da rauni saboda kada ya rasa gurbinsa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar yanzu muna tsakiyar watan Maris. Benjamin White ya murza wasanni sama da 3,000 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wata tsakiyar watan Maris. Abin da zai baka mamaki shine rabi da kwatan wannan kakar an bayyana cewar Benjamin White yana ɗauke da rauni a gwiwansa, amma a haka yake buga wasa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kowannen hutun da ake tsammanin zai ɗauka baya ɗauka, duka dai dan kar ya rasa gurbinsa, kuma ba baya ƙoƙari ba ne ba, yana ba da fiye da 100% a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal lokacin da yake murza leda.
In za ka ɗauki 'yan wasa biyar da suke taka rawa a wannan kakan wa Arsenal suka jajirce suka riƙe gurbinsu, dole ka sanya sunan ɗan wasa Benjamin White a cikin waɗannan jerin 'yan wasa a tawagar Arsenal. Kisa na ga maka yana burge ni. Akwai bayanai da yawa da suka fito kan ɗan wasan, irin yanayin da ke tafiyar da atisaye da shawarwari da ake bashi da kuma yanayin da yake tafiyar da kansa a cikin togar Arsenal. Wani lokaci ma har matasan 'yan wasa yake tarewa, yake ba su shawara yanayin yadda abubuwa za su kasance a filin wasa. Yana zaune yana ɗaya daga cikin shugabanni da suke cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan matakin. Benjamin White ɗan wasa ne wanda kowane mai horaswa zai so a ce yana da irinsa a cikin togarsa, saboda ɗan wasan tabbas ɗan wasa ne mai nagarta wanda ko shakka babu zai baka abin da kake buƙata a yunkurin da ƙungiyar ka take yi na ganin cewar ta matsa gaba ta kuma cimma burukan da ta sanya. Za mu jira mu ga bayan hutun wasannin ƙasashen da Benjamin White zai tunkari jerin 'yan wasa irin su Serge Gnabry na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da su Jamal Musiala, su Leroy Sane. A nan ne za mu tabbatar da cewar tabbas Benjamin White ɗan wasa ne wanda zai taka rawa a cikin wannan tawaga ta Arsenal a irin waɗannan manyan wasanni ko kuwa. Dan Arsenal tana buƙatar 'yan wasan da manya a wannan mataki da za a shiga ko shakka babu. Benjamin White ya janye daga tawagar Arsenal ko ce tawagar ƙasar Ingila kamar yadda ka sani, wanda ba za su dangana hutun wasannin ƙasashe ba. Ba shi kaɗai ba, akwai jerin 'yan wasa da dama. Gabriel Jesus shi ma ya zauna, Thomas Partey kamar yadda muka ka bayani shi ma yana tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, suna nan suna ci gaba da atisaye. Ga ɗan wasa Thomas Partey, Gabriel Martinelli da kuma Gabriel Jesus da ma Takehiro Tomiyasu, Gabriel Magalhaes, dukkanin 'yan wasa ne wanda za su zauna su ci gaba da atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci da aka tafi hutun wasannin ƙasashe. Ko shakka babu mun ga faifayen bidiyo da kuma hotuna da suka karaɗe sassa daban-daban a faɗin duniya na waɗannan 'yan wasa. Ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa shine Jurrien Timber na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yana nan yana ci gaba da atisaye tare da tawagar Arsenal daidai da kowa. Ana atisaye 100% da shi a daidai wannan lokaci. Kuma da yiwuwar bayan hutun wasannin ƙasashe nan ne Jurrien Timber zai dawo ya fara murza leda wa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan ka san Jurrien Timber farko cefano shi da aka yi ya sa ɗan wasa Benjamin White kusan salon da ake amfani da shi zai canja a cikin tawagar Arsenal. Amma raunin da Jurrien Timber ya samu shine yasa Arsenal ta maida wato ɗan wasa Benjamin White wannan gurbi, kuma kaga irin rawar da Ben White yake taka duk da cewar wannan ɗan wasa wato Jurrien Timber wanda aka yi wannan shiri saboda shi baya nan. To Jurrien Timber zai dawo, za mu ga abin da Mikel Arteta zai yi da waɗannan 'yan wasa nasa a cikin togarsa ko shakka babu. Jurrien Timber yana nan yana atisaye, babu wani koma baya, babu wani tangarɗa, babu wani tasgaro da yake fuskanta a daidai wannan lokaci ko shakka babu. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa Arsenal daga zarar an daga hutun wasannin ƙasashe. Shi ma ɗan wasa Eddie Nketiah an bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal ta sa masa ya nemi sabuwar ƙungiya a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa domin ganin cewa ya adabu da Arsenal. Dama lokaci ne kawai rage kafin a tabbatar masa da haka. Arsenal ta riga ta fi ƙarfin sa yanzu. Kaga irin rawar da su Kai Havertz suke taka. Kai Gabriel Jesus ma fa ba shi da gurbi a togar Arsenal yanzu, balle kuma su Eddie Nketiah wanda dama tallafa musu ake sun sani. To Nketiah ka nemi ƙungiya kawai, in Arsenal ta ci fano sabon dan wasan gaba kai ma ka san magana ya riga da ya kare ai. Ka tsallake kawai ka kama gaban ka, shine abin da ya fi maka rufin asiri a daidai wannan gabar. Kazalika har yanzu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal ta shiga sahun jerin ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Joshua Kimmich ɗan wasa ne wanda a wannan kakar tabbas yana fuskantar gwagwarmaya. A wani mataki ma ya koma benci saboda baya taka rawan da ake tsammani. Amma duk da haka ƙungiyoyi a nahiyar Turai sun yarda da iyawarsa, musamman ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda ta kasance a wannan mataki ta shigo cikin jadawalin ƙungiyoyi da suka hada da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool har da Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Barcelona da Real Madrid duka suna cikin jerin ƙungiyoyi wanda suke zawarcin ɗan wasa Joshua Kimmich a daidai wannan lokaci. Amma sai dai bayanan sun tabbatar da cewa Joshua Kimmich baya lissafin danganawa Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea gabaki ɗaya a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin sa. Shine bayanin. Baya son ya je Manchester United ko Chelsea, amma dai Real Madrid, Barcelona, Arsenal, Liverpool, Chelsea da ma PSG duk zai iya zuwa kamar yadda waɗannan rahotanni suka fito suka tabbatar dangane da ɗan wasa Joshua Kimmich. To ka dai ji bayani dangane da Kimmich a daidai wannan lokaci na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Kaga ɗan wasa Pavlovic ma da ya shigo cikin togar ƙungiyar Bayern matashin ɗan wasa ne, amma ya ƙwace gurbin wannan ɗan wasa. Ƙwarai ko da gaske. Me ja haka? Rashin taka rawa tsakani da Allah kenan. Za mu jira mu ga bayan hutun wasannin ƙasashen da abubuwa za su kasance wa ƙungiyar ta Bayern Munich a daidai wannan gabar. Kazalika mu tsallake Arsenal baki ɗaya daidai wannan lokacin mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona.
Akwai bayanai daga Barcelona ko shakka babu, tunda ita ma tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke zuwacin ɗan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ɗin a daidai wannan gabar. Akwai furucin da Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayan nasarar da suka samu da doki Atletico Madrid. Sadiq Nefa mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ce wai na zuga Barcelona a yawa. Na yi maganar minti 32 amma na yi maganar Barcelona minti 8 su kaɗai. To sun taka rawa ne, wai in daina zuga su kaza kaza, wa ya mutu wa ya dawo mene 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 ɗin sa, na sai kwantar da hankalinsa. Duk wanda yake ƙoƙari dole a yaba masa. Yabon gwani ya zama dole a yi. To dole a yaba duk ƙungiyar da take taka rawa gaskiya. Bayani na gaskiya shine a daidai wannan gabar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, furucin Xavi Hernandez ya bayyana cewa lokaci yayi da za su yi mafarki. Wanda ni ma ina goyon bayan su, su yi wannan mafarki iyakacin yadda za su iya, amma ba wani mafarkin baya zamantowa gaskiya, shine matsala. Kwarai ko da gaske idan har za ku yi mafarki sai kun ƙara jajircewa. Dan yanzu an zo matakin da Barcelona dole ne ta ƙara zage damtse dan ta shiga matakin da a wani lokaci a wannan kakar daga ƙarshen shekarar da ta gabata zuwa watan Fabrairu ba mu yi tsammanin za ta kai wannan mataki ba gaskiya. Don gwagwarmaya ne daban-daban, na yau daban, na gobe daban, yau a ce matsalan 'yan wasan baya, jibi a ce tsakiyar fili ne, gaba a ce Robert Lewandowski, haka gwagwarmayar take. Amma yanzu 'yan wasan baya sun tashi sun tsaya gaskiya. Cubarsi ya shiga cikin togar yana ƙoƙari, ko ba Ronald Araujo ko yana nan, ko babu Julius Kounde ko yana nan, babu wani tsoro, ƙungiyar ta Barcelona tana ƙoƙari. Gashi ba Alejandro Balde amma ba wanda ya damu. Mun manta ma da Gavi yana rauni. Kwarai da gaske, saboda 'yan wasan tsakiyar da suka cike gurbin suna ƙoƙari. Kaga irin rawar da Fermin Lopez yake taka yanzu. Ga Robert Lewandowski ya farfaɗo, Lamine Yamal daga lokaci zuwa lokaci yana ba da gudunmawar da ta dace. Dole ne ku mafarki, saboda 'yan wasan suna ƙoƙari, suna taka rawar da ya kamata a je Xavi Hernandez ya wannan furci. Amma fa daga zarar an da daga hutun wasannin ƙasashe, kakar wasan Barcelona na kan layi, a nan ne za mu san cewa shin mafarkin zai zamanto gaskiya ko kuma a'a baccin ba za a tashi daga shi ba ne. Saboda a waɗannan wasanni guda huɗu na farko da za su murza, akwai wasanni biyu a gasar cin kofin La Liga daga ciki. Dan an dawo gasar La Liga za a buga wasa, sai tsakiyar mako PSG, a ƙarshen mako su buga gasar La Liga, tsakiyar mako su buga PSG, sai kuma Real Madrid a ƙarshen wannan mako da za su murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG a daidai wannan lokaci. To wannan wasa guda biyar ɗin, a nan za mu samu tabbacin cewa Barcelona za ta iya kawo wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru ko kuwa nan za mu samu tabbacin cewa Barcelona za ta iya fafutuka tare da Real Madrid har zuwa ranar ƙarshe da za a yi yunƙurin ƙarƙare wannan gasa na cin kofin La Liga a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wasannin za su kasance, za mu jira mu ga dawowa, za mu jira mu ga shirin Barcelona na ci gaba da tunkarin wasanni tare da mai horar da ita Xavi Hernandez a daidai wannan lokaci, wanda fa tabbas ƙungiyarsa ta taka rawar da ya dace a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. A karawa da Atletico Madrid, ɗan wasan ta na gaba Joao Felix, wanda ya taɓa zare a wannan wasa, ya zama ɗan wasa na farko daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wanda ya zira ƙwallo a ragar Atletico Madrid a wasanni biyu a kakar wasa guda, gida da waje, tun Lionel Messi da ya aikata haka a kakar shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2020. Tabbas wannan ɗan wasa ya nuna wa Atletico Madrid cewa sun yi kuskuren ba da shi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan gabar. Shi yasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba su yadda da wannan ta'asan ba. In kana aro ne kai zaman kan an zo buga wasa tsakanin junan ƙungiyoyin guda biyu ba za ka buga wasa ba. A gasar La Liga ne ba ruwansu, za ka iya buga. Kuma gashi wannan dan wasa da yake buga kullum sai ƙara nutsar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid yake. Dan wasan farko ƙwallonsa guda ɗaya ne ta ba da nasara wa Barcelona. Gashi yanzu shi fara zar ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Atletico kuma to wannan ta ina zai iya dawowa? Ai sai dai ta dama ta can ta can kawai idan har bai karkare contractin sa ƙungiyar ta Atletico ba, Barcelona ta gagara sayan sa, to sai dai nemi ƙungiya. Dan dai gaskiya ba zai iya dawo wannan ƙungiya ta Atletico Madrid ba, saboda tsakaninsa da magoya bayan ƙungiyar akwai gagarumin gibi ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kazalika har yanzu a Barcelona, dan wasa Robert Lewandowski rawar da ya taka a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye biyu, ya zira ƙwallo ɗaya da kansa, ya samu hannu a cikin ƙwallaye uku a gidan Atletico Madrid. Dan wasa na ƙarshe da ya shuka wa Atletico Madrid irin wannan tsiya Cristiano Ronaldo ne a kakar shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2017. A wannan kaka Ronaldo shi ƙwallaye uku rigis ya zira a ragar Atletico Madrid gabaki ɗaya. Shine dan wasa na ƙarshe. To gashi sai yanzu Robert Lewandowski zo taka irin wannan rawa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci, wanda hakan ya tabbatar da cewa tarihi ya maimaita kansa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu waɗanda fa a daidai wannan gabar suna taka rawa a daidai wannan lokaci.
Tun ba a si da Xavi Hernandez ya bayar da cewa zai bar Barcelona ƙarshen kakar wasa. Ana lissafin wasa kusan takwas a gasar cin kofin La Liga ne ba a duki Barcelona ba. Nasara shida, can jaras biyu. Kwarai ko da gaske, za mu jira mu gani da lamarin zai kasance. Barcelona suna ƙoƙari, dole ne a yaba musu. Yabon gwani ya zama dole a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je ko ina kuma, dole ne mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine su ma a daidai wannan lokaci, saboda mu yaba musu mu kuma ƙara jaddada maka cewar duk wata matsala da kake fama da shi, in dai waya sunanta rashin lafiya ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce a baka magani. Insha Allahu ba za ka ji kunya ba, saboda nagarta da kuma tasiri da rawar da maganin wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine zai taka maka idan har ka je ka ce musu ga damuwarka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne fa wanda a daidai wannan lokaci ya kawo maka maganin Nemi Aniu, kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa. Maganin Mi Aniu magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani, wanda ake buƙatar tabbas kai da matarka ku yi amfani da wannan maganin na Mi Aniu a daidai wannan lokaci. Idan ka mallaki wannan magani na Mi Aniu, tabbas kai da matarka za ku samu sauƙi dangane da jerin cututtuka da dama, musamman cututtukan da suka haɗa da cutar wato matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji ko ƙaiƙayin gaba, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen yin al'ada, ko kuma ciwon ido ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka wannan magani na MNU ya kawo maka sauƙin sa ko shakka babu. Maganin MNU magani ne wanda ke maganin cututtuka da dama, har ma fiye da wanda na lissafo a daidai wannan lokaci. Ga maganin Red Lion a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In har ka mallaki wannan magani na Red Lion kana namiji, magani ne na ƙarfin gaba, zai tallafa maka sosai ma kuwa wajen ganin cewar ka samu abin da kake buƙata. Maganin Red Lion magani ne mai matuƙar amfani, ga nagarta, ga tasiri, ga kuma amfani ko shakka babu. Maganin Red Lion ba nan ne kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, magani ne mai matuƙar nagarta shi ma. Ga maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai cutar kansa kake fama da shi, ka je wannan shago ka ce ga damuwarka, insha Allahu za ka samu sauƙi idan aka baka magunguna masu amfani daga wannan shago ko shakka babu. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, shi ma magani ne mai matuƙar amfani, maganin ciwon koda. In har kana fama da matsalar cutar ciwon koda ne, ka je wannan shago kawai ka ce musu ga damuwarka. Ga maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci, wanda a wannan wata da ake ciki mai alfarma, watan Ramadana, a daidai wannan gabar idan har ka mallaki wannan magani, tabbas zai baka sauƙi wajen ganin cewa ka azumin ka cikin kwanciyar hankali insha Allahu. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobin da zaka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka kuma ba da ba'asin ka dangane da kowane irin cuta kake fama da shi. Insha Allahu idan ka karɓi magungunan su masu nagarta, zaka zo kai godiya saboda rawar da waɗannan magunguna za su taka ma a daidai wannan lokaci domin ganin cewa fa ka samu abin da kake buƙata insha Allahu daga wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka magunguna daban-daban na cututtuka daban-daban. Idan har kana fama da basir ɗan Kano mane ko basir mai tsiro ko kuma cutar da ya shafi maganin asma, kowane irin cuta ne, ka je kawai ka ci musu ga damuwarka, in Allah ya za a baka magani daidai da cutar ka kuma za ka warware, za ka ci gaba da rayuwanka yadda ka saba a daidai lokacin da kake da lafiya. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A Real Madrid akwai bayanai saboda Alhaji Naziru, sabon yariman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bai ɓata lokaci ba wajen ganin cewa an yi bikin sarautarsa. Malam, an yi biki, na ga maka an yi bishasha, an yi sharholiya, an shagala. Billahi lazi an ci kaji, an sha lemo, an yi sharholiya sosai fa in ga maka, dan sako mai kauri ya turo yake ai biki kawai. Yarima ba wasa ba ne, Yarima dole ya nuna girma kuma ya jefa wannan sako ki ai biki kuma an yi, sai dai mu ce kawai Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara arziki 100% ba kuwa. Shi ma Sadiq ne fa mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United. Shi da kansa ya zo ce min yana buƙatar sarautan uban doman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ban ɓata lokaci ba nace ka je majalisa a sa hali maka sarkin yaƙi kenan. Yana zuwa sarkin yaƙi daga takobi ya ce an sa hali, nace to za a gabatar da shi, ba wani ɓata lokaci. Sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya riga ya ɗaga maka tuta, ya ɗaga ma takobi, uban doma muna maka maraba, kuma har ma an yi biki kai ɗin ma. Shi yasa bikin ya zama gagarumin biki ne a daidai wannan lokaci aka gabatar. Dan bikin gaskiya ya tafi yadda ake tsammani na sarautan Alhaji Naziru Yarima Real Madrid da kuma shi karan kansa Sadiq ne fa mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United. Doma United, uban Doma Real Madrid. Muna maka maraba kai ma, kuma muna addu'an Allah baka ikon riƙe wannan kujera da aka baka dukan kuma. Kwarai ko da gaske za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Shi ma sarkin yaƙi, dama shi sarkin yaƙin Real Madrid ne kuma sarkin yaƙin Kurra TV. Yanzu ya kasance maji daɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real da na wato Kurra TV gabaki ɗaya.
Yanzu shine maji daɗi, shine sarkin yaƙi, kuma shine cokalin Kurra TV gabaki ɗaya. Duk shi kaɗai ƙwarai da gaske, saboda shi mai gayya mai aiki ne, da yana maganar aiki ne. An riga an wuce wajen idan ka haɗu da sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, yaƙin yake tsakaninsa da Allah, bai zo da wasa ba. To muna godiya da rawar da kowa yake taka a wannan shafi a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wanda Real Madrid a daidai wannan lokaci maki 20 kacal take buƙata na ganin ta tabbatar da cewar ta mallaki kamban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Real Madrid a wannan wasanni guda tara kacal da suka rage take bukatan wannan maki 20. Idan kai jadawalin wasanni tara, kai uku uku sau tara, ana lissafin maki 27 ne. To kaga Real Madrid tana da ƙofa a buɗe na ganin ta yi ɓarin maki 7. Kuma a ƙarshe ta tsira da wannan kofi na gasar La Liga idan har ta wato samu ta kwashi wannan maki 20 daga yanzu a ƙarshen kakar wasa. Wannan na lissafin idan har ƙungiyoyin da suke binta ba su yi wani tuntuɓe kuma ba su yi ɓarin maki ba kenan. Kwarai ko da gaske, makin yana iya raguwa idan har ƙungiyoyin bayan Real Madrid suka tuntuɓe kuma wani abu ya iya faruwa. Amma dai a daidai wannan lokaci shine lissafin da ake da shi a ƙasa. Wasanni ita ma Real Madrid guda biyar da za ta murza a jere bayan hutun wasannin ƙasashe suna da matuƙar muhimmanci sosai. Shi yasa ƙungiyar take zuba ido akan togar 'yan wasanta da sallama wanda suka dangana suka je murza leda wa jerin ƙungiyoyinsu na ƙasashe. Akwai muhawara da aka fara tafka tun kafin hutun wasannin ƙasashe dangane da 'yan wasa da za su dangana sansanin jerin ƙungiyoyinsu su murza leda a gasar cin kofin Olympics. Shi ƙungiya wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa Didier Deschamps bai ɓata lokaci ba na tabbatar da cewa Florentino Perez shine mutumin da zai ba da ba'asi na ƙarshe dangane da 'yan wasan da zai sa Alewa su murza gasar cin kofin Olympics. Saboda bayanai sun tabbatar da cewar dama shi Perez ba shi da shirin sallaman kowane ɗan wasa mutum ɗaya, wanda Thierry Henry mai horas da 'yan wasan tawagar 'yan wasan da za su dangana ƙasar Faransa, ƙasar wato Faransa tabbas domin murza wannan gasa na cin kofin Olympics, ya tabbatar da cewa sun samu wannan takarda daga hannun Real Madrid na cewar ba za ta sa halewa kowane ɗan wasa ya dangana ya murza gasar cin kofin Olympics ba. Thierry Henry dama ya bayyana cewa ya yi tsammanin abin zai yi matuƙar wuya, saboda ya san Florentino Perez mutum ne wanda baya wasa da tawagar 'yan wasansa, shi yasa fa tabbas yake tunanin cewar dama ƙungiyar ta Real Madrid ba za ta sa halewa 'yan wasan ta ba sai sun yi gwagwarmaya sosai kafin su mallaki jerin 'yan wasa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan gabar. Har da Kylian Mbappe a cikin wannan lissafi, saboda shi ma yana so ya dangana gasar cin kofin Olympics ɗin nan da za a yi a ƙasar Faransa. Amma zuwan sa Real Madrid zai taka masa birki dangane da wannan lamari. Na san za su yi yunkurin ɗaukan Eduardo Camavinga ko Aurelien Tchouameni, kai Madrid suna da 'yan Faransa da yawa. Su Ferland Mendy duka tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne da kuma ƙasar Faransa. Dan ka san a tawagar Olympics ɗin in ba na manta ba ana ɗiban 'yan wasa mutum uku wanda shekarunsu ya haura matakin shekarun 'yan wasa da ake buƙata wanda za su murza leda a gasar cin kofin Olympics a daidai wannan lokaci. To ba a kenan dangane da Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda tana yunkuri na ganin ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma gasar cin kofin Zakaru. Amma wani abin mamaki shine Real Madrid ba a doke ta ba a wannan kakar ko sau guda a daidai lokacin da Aurelien Tchouameni yake murza mata leda. Shi yasa nake ga muku Tchouameni nan jan wuya ne, ya iya kullu, yana da matuƙar muhimmanci ka same shi a cikin tawagarka. Kuma gashi duk wasan da ya murza har yanzu Real Madrid ba ta yi rashin nasara a wasa ko guda ɗaya ba a duka wasannin da ta murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma gasar cin kofin Zakaru a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani dai daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe, tabbas a nan abubuwa za su ɗauki ɗumi domin ganin cewa fa an samu lissafin jerin ƙungiyoyi da za su tsira da manya-manyan kofuna a ƙarshen kakar wasa ta bana. Mu tsallake Real Madrid mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dan wasa Lucas Hernandez shugaban rauni kenan, ina ga maka ba na so in faɗi wani abu kada a zo nima na da safe. Buhari Lawan kar ya zo nima na da safe, bari zai in shu kawai. Kwarai ko da gaske. Lucas Hernandez ya tabbata cewa ya samu rauni. PSG ta tabbatar da cewa ya samu rauni. Luis Enrique ya tabbatar da cewa ya samu rauni. Yanzu ana lissafin a jira a ga yadda lamarin zai kasance ne daga yanzu a wani ɗan lokaci kafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta maye gurbin sa da Ferland Mendy na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Za mu jira mu gani ko shakka babu, amma dai shi ma tun daga dankanawarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG na raunin yau daban na gobe daban, haka dai ake ta gwagwarmaya a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ko shakka babu. Har yanzu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, bayanan da suke fitowa daga cikin ƙungiyar ta PSG sun tabbatar da cewa ɗan wasa Milan Skriniar ɗan wasa ne wanda rauninsa da yake fama da shi da ana tunanin zai rasa sauran kakar wasa ta bana, amma lissafin ya nuna cewa ɗan wasan murmurewansa tana tafiya akan matakin da ma ba a yi tsammani ba, saboda abin yana tafiya da wuri da wuri, ana tunanin zai iya murza leda a wannan kakar wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG.
Dan da ba a tunanin cewar ɗan wasa Milan Skriniar zai iya taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani da lamarin zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG an tabbatar da cewar ta kalli Bruno Guimaraes a karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United a ƙarshen makon da ya gabata. Bruno Guimaraes dai sun dai je Etihad Cup, sun je, amma ba mu sani ba shi ya buga ƙwallon ne ko ƙwallon ta buga shi, saboda gaskiya gauraya su aka yi a karawansu da Manchester City, duka suka sha tsakanin da Allah, casa su aka yi, aka kuma doke su suka fita daga gasar cin kofin FA. An bayyana cewa Bruno Guimaraes yana cikin takaici dangane da kasuwar kakar yadda ƙungiyar ta Newcastle United ya kasance, shi sake ganin kamar ya fi ƙarfin ƙungiyar, yanzu lokaci ya da zai tsallake ya dangana sabuwar ƙungiya a daidai wannan lokaci. PSG tana kan gaba a cikin jerin lissafin da ake na ganin ta mallaki wannan dan wasa. Shi ma Alexander Isak dan wasa ne wanda ya tabbata cewa ƙungiyar ta wato PSG ta sanya mutane sun kalle shi domin ganin cewa tana lissafin yadda za a yi ta cefano wannan dan wasa da ƙarshen kakar wasa ta bana tare da Bruno Guimaraes na ƙungiyar ta wato PSG a daidai wannan lokaci. Akwai furucin da shi ma mai horar da 'yan wasan PSG Luis Enrique an masa tambaya dangane da manyan kofuna guda uku da ƙungiyar take lissafin lashewa. Gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa wanda mun san ko ba daɗe ko ba jima su za su ci. Gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, a nan alamar dabban yake. Gasar cin kofin Coupe de France wannan ma nasu ne, kowaye ne ji za su iya doke shi sosai ma kuwa. Amma za mu jira mu gani, kaga gasar zakarun nan nan ne za mu gani, kar ka sha mamaki waɗannan matasan 'yan wasan Barcelona yangu yangu su doke su su kore su. Wallahi tallahi ba abin mamaki ba, ni ba zan ji mamaki ba. Saboda na sani wai shi Luis Enrique yana kiran cewa wai za su ba da zuciyarsu 100% za su sanya rayuwarsu akan layi, yana ta wasu dogon jawabai. Ba shi zai buga ba, ɗan wasan za su buga, kuma su ne muka gani shekara nawa suna nan. Wanda wannan kakar dai akwai sauyi na yanayin 'yan wasan ko shakka ba, amma dai mutum mutum ne ko ya aka yi da shi haka nan yake, shi ɗin ne ƙwarai da gaske. Ake cewa fasa ali sai waye ne? Aha, mun sani yayi ƙwarai da gaske, ba mu sani ba ne, mun sani. Amma bari mu jira mu gani da lamarin zai kasance, za mu jira mu gani ƙwarai ƙwarai da gaske. Gasar zakaru, gasar ligan da kuma gasar cin kofin Coupe de France za mu jira mu gani. Ina so PSG nan su bani mamaki, amma ba za su iya ba, na sani. Ba shi ma na sani, shi ma ya san na san ba su iya bani mamakin ba. Kallon sa kawai nake yi, na kallon ƙungiyar nasa gabaki da wani PSG kuma wani kayan gabas ne da Allah da Annabi. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG mu dangana Manchester United, wanda har yanzu a Manchester United ana nan ana bikin nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Suna ta biki dan sun kai ga matakin da sun ma manta da cewa akwai sauran hayaniya sosai da ke tafi a gaban su a wannan kakar har yanzu, dan ba su samu gurbin dangana gasar cin kofin zakaru ba. Idan ma ƙasar Ingila ta samu wannan gurbi na biyar din, to fa Manchester United ba ta ciki, saboda a mataki na shida take a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga akwai sauran aiki kenan har yanzu. To kada ku manta ku yi wannan bikin murnar da kuka yi na doke Liverpool daga yanzu a ƙarshen mako na wato gaba, wanda daga nan an damar da wasanni a gasar cin kofin League League. To a nan ne aiki zai ƙara dawowa. Manya dai har yanzu ba mu yi magana da shi ba. Ya kira ni ban ɗauka ba, na kira shi haka dai abin yake. Sai a hankali, akwai sarƙaƙƙiya a cikin abubuwan ne. Ka san wannan azumin fa wallahi sai ana lissafi. In baka lissafi idan ba za ka faɗi a wani wuri ba. Wallahi na gaya maka. To shine dai. Amma dai Manchester United wannan nasara bai kamata a ce ya sa sun manta da cewar a ƙarshen kakar wasa dole su aiki na ganin sun ƙara gwangwaje ƙungiyar, sun kuma sake shirya kan ƙungiyar a shirin da suke na cigaba da tunkaran wasanni gaskiya. Saboda United tana da matuƙar aiki a gabanta idan har tana so ta dawo matakin guga kafaɗa da ƙungiyoyi irin su Liverpool da ƙungiyoyi irin su wato Manchester City da ma Arsenal baki ɗaya. Mataki na farko ni a nawa ganin shine a aji Erik ten Hag mai horaswa, a ƙara masa contract ya zauna ƙungiyar wajen ganin cewar an samu tabbacin mai horaswa. Sai kuma a bashi mutanen da za su tallafa masa ya aiki tukuru tare da su domin ganin sun kawo abubuwan da yake buƙata wanda za su bashi taimako sosai na ganin ya farfado da karsashin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Erik ten Hag yana matuƙar buƙatar waɗannan abubuwa a daidai wannan lokaci. A cefanar da 'yan wasan da ba su da amfani, a kawo masu amfani wanda za su tallafa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta farfado. 'Yan wasa irin su Scott McTominay, su Harry Maguire su ne ake lissafin ƙungiyar da za ta ci fanar. Amma idan ta ci fanar da su, to su waye za ta kawo? Sir Jim Ratcliffe ya san cewar Omar Berrada yana da matuƙar muhimmanci a wannan mataki. Sir Jim ya san cewar United tana buƙatar Dan Ashworth, wanda ya kamata su ƙara sauri domin ganin cewar sun kawo Dan Ashworth a daidai wannan lokaci. Dan an bayyana cewar wannan ƙofa a watan Maris shine lokacin da United za ta karkare duk wasu abubuwa da take buƙata, ta ƙara gyara shirinta, ta wasa wukanta da kyau domin tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa.
Ya kamata Ten Hag ya samu tabbacin lokacinsa a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United yanzu, inda shi za a yi ya sani, in ba da shi za a yi ba ya sani, domin ganin cewa ya yi yunƙuri na karkare wannan kakar cikin aminci kafin kuma a ƙarshe ɗauki jakarsa ya dangana duk inda za shi. Za mu jira mu gani. Abin da ya bani mamaki shine Bruno Fernandes ya tabbata cewa bai taɓa rasa wani wasa a tarihinsa na murza leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United saboda rauni ba. Ko Pogba, wato Sporting Lisbon da ya murza leda, ko kuma jerin ƙungiyar da ya buga wasa gaba a tarihinsa na murza leda ne gabaki ɗaya, wai wasan ƙungiya bai taɓa rasa wannan wasa. Sun kai Bruno yana da lafiya. Akwai lafiya kan iya lafiya 100%. Captain ɗin Manchester United kenan a daidai wannan lokaci, wanda shi ma har yanzu ake ci gaba da yin bikin wannan nasara da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tare da shi a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda Sofian Amrabat shi ma bayanai sun tabbatar da cewa tabbas har yanzu United bata yanke hukunci dangane da shin za ta ajiye shi ne ko za ta sallame shi ba. Amma dai rahotannin sun nuna cewa sallaman dan wasa Sofian Amrabat za a yi ya koma kungiyarsa ta Fiorentina a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Dama ya kamata ya koma idan baya ƙoƙari baya musu komai, kawai da yana cika benci ne saboda a samu ƙarin mutane, amma komawansa shine rufin asirin su su ƙara tara kuɗin da za su ke fano 'yan wasan da suke buƙata a ƙarshen kakar wasa. Ta bari mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan gabar. Mauricio Pochettino ya ƙara buƙatar magoya baya tare da mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea su ƙara ɗora yadda a kansa su kuma ba shi duk wani abu da yake buƙata, musamman idan aka zo ga ɓangaren goyon baya. Pochettino ya buƙaci haka ne a daidai lokacin da ya tabbatar da cewa danganawa filin wasa na Wembley sau biyu a kakan wasa guda tabbas abu ne wanda magoya baya kamata su ji daɗin sa. Ko shakka babu haka bayanin yake, kuma na goyi bayan sa a ƙara bashi yadda da kuma ƙarin haƙuri na wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take gugar baya. Abu mai kyau yana zuwa a gaba, amma sai kun ƙara wannan haƙuri, kun ƙara ba Mauricio Pochettino lokaci ya ci gaba da aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da yunƙurinsa na ganin cewa ya farfaɗo da komar ƙungiyar a daidai wannan gabar. Bayani na gaskiya guda ɗaya a daidai wannan lokaci shine na fahimci bayaninsa, amma su ma magoya baya ya kamata a kalle su saboda kuɗin da Chelsea take kashewa a kasuwar musanyar 'yan wasa da wanda ta kashe a baya, dole ne magoya bayan ƙungiyar su tsammanin abubuwa da yawa daga wannan tawaga. Amma wani lokaci ba daga kashe kuɗin ba ne, kuma za ku faɗa yanzu. Kun san cewa kuna buƙatar ɗan wasan gaba, kun san cewa kuna buƙatar wasu 'yan wasa wanda za su zo su ɗan ƙara gyara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea su saita ta a daidai wannan lokaci. To yaya abin zai kasance? Dole ne sai kun yi wannan haƙuri, dole sai kun ƙara lokaci wa Pochettino, dole ne kuma sai kun ɗan lallaɓa ƙungiyar ta Chelsea ba tare da zagin 'yan wasan ku a koda yaushe na ganin cewa kun ba su wannan goyon bayan da suke buƙata domin su farfaɗo da ƙasashen ƙungiyar su taka rawan da ya dace a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani. Pochettino yana buƙatar 'yan wasan Chelsea su ƙara jajircewa, wanda ko shakka babu dama haka abin yake. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Jamila Muhammad na gaya muku ita ta saka man data, amma ka gani sai da na bar Liverpool a ƙarshen wannan tattauna, billahi tsabar ragin na hannu. To ya za a yi? Kama take aikin su muka yi maganar sa a farko, duk da cewar duka suka sha a hannun Manchester United. Amma dai bayani na gaskiya shine dan wasa Luis Diaz shine dan wasa kan gaba a cikin jadawalin 'yan wasa wanda suka samu sabon rauni a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Dan ya tabbata cewar ƙasar sa ma ta Uruguay ta tabbatar da cewar sai an ba shi ƙarin lokaci domin ganin cewar an binciki raunin kafin kuma a tabbatar da kwana nawa zai yana jinya a daidai wannan gabar. Bayani guda ɗaya na gaskiya shine 'yan wasan da suke buguwar da rauni a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sun fara ƙara yawa kuma. Dan da ina lissafin daga zaran an dawo shikenan Salah ya dawo ba kowa sai Trent Alexander-Arnold shi kaɗai ake buƙatar ya dawo, an riga an wuce wajen. Tunda Dominic Szoboszlai ya dawo tsakiyar fili shi ma nan yana taka tasarwar, sai Alisson Becker shine za su yi tsammani. Amma wannan rauni na Luis Diaz ina ganin shi ma wani shiri ne domin ganin an same shi cikin kwanciyar hankali idan an dawo daga hutun wasannin ƙasashe ba tare da wani rauni da ɗan wasan zai fama da shi ba a daidai wannan gabar. Shi ma Darwin Núñez ya tabbata cewa ya samu rauni a karawa da Manchester United, amma shi an bayyana cewa kwana 10 na raunin nasa. Zai dawo a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brighton ne ina ga da za su murza da Liverpool daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe ne ba kuskure nake ba. To ka dai ji bayani dangane da Darwin Núñez da kuma ɗan wasa Luis Diaz a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda, dan wasa Darwin Núñez din ya tabbata cewa raunin nasa ba mummuna ba ne, kuma shi yasa ƙungiyar ta Chelsea take tsammanin cewa zai dawo ya ci gaba da murza leda a matakin da ya dace. A gefe guda shi ma dan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din, bayanai sun tabbatar da cewa Gareth Southgate mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila yayi lissafin cewa Trent Alexander-Arnold zai amfani da shi a gurbin tsakiyar fili a wannan hutun wasannin ƙasashe kafin tunkarar gasar cin kofin Euro. Amma sai dai kuma kash, Trent Alexander-Arnold yana jinya kuma ba zai samu damar dangana ƙasar Ingila murza leda a waɗannan wasannin da za a murza na ƙasashe ba a daidai wannan lokaci, saboda ka san akwai wasanni manya-manya da kowace ƙasa ta shirya domin ganin cewar 'yan wasanta sun ɗan samu sun washe kafa a tunkaran manya-manyan wasanni kafin kuma ya zama da cewa lokacin tunkaran wasanni a gasar cin kofin Euro ya zo a daidai wannan lokaci. Gasar Euro za ta ƙayatar ko shakka ba. Za mu jira mu gani lamarin zai kasance. Trent Alexander-Arnold har yanzu babu wani ba'asin da ya tabbatar da cewa ga kwanakin da zai shafe yana jinya a wato ɓangaren jinyan a daidai wannan lokaci, saboda har yanzu shiru, ba inda aka ce ya dawo da tai, ba inda aka ce kuma yana shirin dawowa. Za mu jira mu gani. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci mai horaswa Pep Guardiola shi ma inda yake lissafin samun togas a ciki daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe ya tabbatar da cewa Jack Grealish zai dawo fagen daga a karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dan ka san daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashen nan fa akwai wasanni masu ɗumi gaskiya, saboda daga zaran an dawo ina gaya maka akwai tashin hankali. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal za ta murza leda da Manchester City. A wai su ban manta da kai ba. Ina da wani tsohon alkawari a hannunka a wannan wasan. Za mu jira mu gani saboda ka sani ba na mantuwa. Kowa kawai ina kallon sa ne, duk abin da mutum ke faɗa zan ce masa eh za ka maimaita, ko kuma in ce maka muna sane da furucinka lokacin yanan ƙin dillanci tana nan zuwa, sai an ci ku zaka ji na zo na wasu bayani saboda ban manta ba. Kwarai ko da gaske. To wannan wasa shine kuke tsammanin Jack Grealish zai da a shirye. Kazalika Manchester City a shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa ita ma an bayyana cewa tana kallon dan wasa Johan Bakayoko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSV Eindhoven a daidai wannan lokaci. Johan Bakayoko yana da contract a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven zuwa shekara ta 2025 kuma babu wani kuɗin fansa a cikin contractinsa. Amma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSV tana lissafin kuɗin fansan wannan ɗan wasa zai kasance euro miliyan 50 ne zuwa euro miliyan 60 a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. A gefe guda ita ma Manchester City an bayyana cewa ƙofar ta a buɗe take ta sake sahalewa ɗan wasa Joao Cancelo ya dangana wata ƙungiya murzali da a matsayin aro kakar wasa mai zuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Joao Cancelo an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City jami'insa Jorge Mendes shine mutumin da zai yanke hukunci saboda ita ba ruwanta, duk da cewar dan wasan yana da tayin kwantragi guda biyu a teburinsa daga ƙasar Saudi Arabia da kuma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Joao Cancelo ya rasa karawar Barcelona da Atletico Madrid saboda ƙalubale da ke fuskanta a wani ɓangare na rayuwarsa wanda har yanzu ba mu samu tabbacin menene ba a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, in ta yi tsami za mu ji. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko yana kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.